Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da yaba masa a matsayin shi na mahaliccinmu kuma mai renonmu. Muna neman taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayinmu na raunana kuma mabukata. Muna neman gafaran Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayinmu na masu aikata zunubai da saɓonni. Muna neman shiryarsa a matsayinmu na masu kaucewa da kuma zamewa ga barin tafarki madaidaici. Muna neman mafaka da kariya da tsari daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da ayyukanmu da halayenmu. Yan uwa musulmi, duk wanda Allah fa ya shiryar da shi, babu wanda isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓadda shi, baka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙani babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah Maɗaukakin Sarki ne, godiya da yabawa ta Allah ce, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaidawa, lallai shugabanmu, masoyinmu Muhammadu bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Allah ya aiko mana shi dab da zuwan alkiyama, ya zamanto mana mai bishara ga waɗanda suke aikata ayyukan alkhairi da ɗa'a da biyayya, ya zamanto mai gargaɗi ga waɗanda suke cin amana, suke saba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tabbas ya isar da amanar da Allah ya ɗora masa, ya yi ma wannan al'umma tasa nasiha ta gaskiya, kuma Allah ya yaye mana baƙin ciki da damuwa a ta dalilin zuwan shi. Allah ya haskaka mana duhun da da ake ciki a ta dalilin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi jihadi, ya fafata, ya yi gwagwarmaya a rayuwarsa har ya mutu, bai bar mu ba face sai akan tafarki madaidaici, fari fat, mai kyalli da walƙiya, wanda babu bambanci tsakanin darensa da yininsa. Ba mai kaucewa ga barin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa wa kansa wani tafarki daban face sai wanda Allah ya rubuta masa halaka. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabin namu da shi da iyalansa gaba ɗayansu, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, da sahabansa masu albarka tsarkaka, da khalifofin nan nasa shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da dukkan wani musulmi nagartacce mai sunnantuwa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai bari idan manzon Allah ya ce a bari, mai yi idan manzon Allah ya ce a yi, a duk inda yake. Allah ya daɗin tsira da sallama mai ɗimbin yawa a gare su gaba ɗaya. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa tsawaita rayuwa da ba da lafiya da ba da dama ya sake haɗa mu a wannan Juma'a ta 26 ga watan Rajab na wannan shekara ta Hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 17 ga watan biyu na shekarar miladiya 2023, a inda za mu haskaku da waɗansu ayoyi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da abin da muke tinkara na zaɓuɓɓuka masu zuwa. Ya ku bayin Allah, ya ku ‘yan uwana musulmi masu daraja da kima masoya, ina muku wasiya akan wannan mimbari, ku masu sauraro da ni mai magana, da tsoron Allah mai girma da buwaya. Ina mai faɗa muku cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye shi, ku kiyayi, ku guji faɗin Allah Maɗaukakin Sarki na cewa shi Allah fa baya canja wa al'umma daɗin da suke ciki da kwanciyar hankalin da suke ciki da amincin da suke ciki, hatta sai al'umman ne suka fara canjawa wajen nisantan Allah da saɓawa Allah. Wannan aya mai albarka nassi ne ƙarara, nassi ne bayyane cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki baya kama mutane, baya yi wa mutane uquba face sai abin da hannunsu ya jangwalo musu. Lallai Allah baya canja wa mutane daga ni'imar da suke cikinta zuwa raɗaɗi, ko kuma ya canja su Daga lafiyan da suke ji zuwa rashin lafiya, ko amincin da suke fama da shi zuwa rashin aminci, ko Allah ya canja al'umma daga farin ciki zuwa baƙin ciki, ko daga wadata zuwa kunci, sai su mutanen ne suke fara canjawa, nan sai Allah shi ma ya canja musu mu'amala. Idan mutane suka wato fuskanci wato ni'imar Allah da butulci, Allah ya muku ni'ima ku yi butulci, Allah ya muku ni'ima ku ƙi gode masa, Allah ya ce ku masa ɗa'a ku saba masa, to wannan nan ne Allah zai fito na fito da wannan al'umma. Wannan sunna ce ta Allah, tsari ne na Allah, tafarki ne na Allah wanda yake gudanar da shi a tsakanin halittunsa, kuma ba ka taɓa samun sama wa sunnan Allah da tsarin Allah wato canji ko kuma sauyawa ko sauyi. In ka bi Allah cikin rahamarsa da biyayya da ɗa'a da girmama, bari na bari kai na yi, to lalle za ka tarar da Allah Maɗaukakin sarki mai yalwar rahama ne, na gafara ne da ni'ima ne. Idan mutum ya ce zai fito na fito da Allah, ka bari ba zan bari ba, ka yi ba zan yi ba, to lalle zai tarar da Allah lalle mai azaba ne mai raɗaɗi. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja, ya bayyana mana ƙarara daga wannan ayar, abin da ke ƙara gaskata ta shine idan muka duba muka yi la'akari da yanda musulmanmu na farko, ‘yan uwanmu musulmai na farko suka rayu a cikin haske, suka rayu a cikin ni'ima, suka rayu a cikin kwanciyar hankali, muka duba yanda suke a da wa hadiruhum da yanda suke a yanzu almuslim cikin duhu, da kuma abinda suka fada ya fada musu na canji, to babu shakka wanda ya kalli wannan zai ga lallai lallai a mutane ne suka canja, an gayyaru, su suka canja, suka yi wasa, suka kaskanta, suka yi sakaci da abinda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Fafil madi, musulman da na farko, a lokacin da al'umman musulmi, al'umman wannan al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da suke al'umma masu gaskiya a maganansu, masu gaskiya a wajen da'awa, waɗanda suke riƙe suke damƙe da littafin Ubangijinsu, ba sa rabuwa da shi, suna masu aiki da sunnan annabinsu sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da aƙidunsu yake tsabtatacciyar aƙida na yin imani da Allah shi kaɗai ba tare da yin shirka da shi ba, a lokacin da suke mai da dukkan al'amuransu ga Allah, a lokacin da duk abin da ya saukan ma al'umma na fitina, akan tara al'umma a gari a yi ta sauke alƙur'ani, a yi ta yanka ana sadaka, a yi ta sayo, a yi ta ɗiba abinci ana rarrabawa, a yi ta roƙon Allah har Allah Maɗaukakin sarki ya yaye wannan bala'in. Da haka al'umma suke a can baya, duk abin da ya taso musu ga Allah suke komawa, ga Allah suke ɗanfarewa, ta hanyar sauke alƙur'ani a wurare daban-daban, ta hanyar yawaita sadaka da yanke-yanke ana rarraba nama da raba abinci, da kuma tuba daga barin abin da bai da kyau. A lokacin da al'umma suke da wato kyawawan ɗabi'u masu daraja da ƙima, saɓani yanzu a inda aƙidu, a inda aƙida ta taɓarɓare, a inda bokaye ne komai na al'umma, a inda duk abin da ya samu al'umma ba a koma ma Allah, sai a ɗan fare wa ɗan adam. Ɗan adam ne mafita, wane ne mafita, wane ne maganin matsaloli, wane ne ya sabbaba matsaloli, gaba ɗaya aka cire Allah a wajen koke. Yau kuma al'umma sun zamanto babu tarbiyyan matasa, babu halaye. Mu duba irin yanda taɓarɓarewan tarbiyyan 'yan matanmu ya kasance.
Irin shiga fina-finai da su TikTok da halaye na batsa da tsiraici. Ba dama malami ya yi magana sai an yi ca a kan shi, ba dama shugaba ya yi magana sai an yi ca a kan shi, ba dama mai gyara ya zo sai an yi ca a kan shi. A yayin da al'umma a da suka kasance masu kyakkyawar mu'amala, wanda suke da basiransu, suke faɗake game da addininsu, ba sa wasa da addininsu, ba sa sakaci ga addininsu. Hasali ma lokacin da Turawan mulkin mallaka suka shigo wannan ƙasar, aka buɗe makarantu na boko da sunan mission, mu al'ummanmu a wannan lokacin suka hana 'ya'yansu shiga makarantun nan na missionaries saboda gudun addininsu, saboda tsira da addininsu. Suka ƙi, suka karkata zuwa ga karatun allo, karatun Islamiyya. Suka ƙi, ga sunan ba karatu, amma suna da basira ƙwarai da gaske ga dukkan abin da zai taɓa mutuncin addininsu da ƙimansa. A lokacin da suna sane, suna faɗake da duniyarsu da yanda suke gudanar da ita da kuma abin da suke samu na arziki. Wani ya dogara da noma, da shi ke ciyar da iyalansa, da shi ke biya ma 'ya'yansa makaranta, ya yi dukkan alkhairi a cikin abun da ya noma. Wani ya dogara ga Allah a bisa abin da ya bashi na kasuwancin sai da goro, wani sai da doya, wani jima, wani rini, da shi ya dogara, da shi ke ciyar da iyalansa halal, da shi ke biya ma 'ya'yansa makaranta. Sai ilimi ya yi albarka saboda an taƙaita wajen neman halal, babu wani kunya, babu wani buri mai ɗimbin yawa. A wannan lokacin wannan al'umman sai suka zamanto ana ganin kwarjininsu, ana ganin tsoronsu, maƙiya suna gwiwansu yana sarewa idan suka kai su. Daga cikinsu Allah ya zaɓa mana shugabanni da suka jagoranci wannan ƙasan da har yau ba a samu irinsu ba, irin Sardauna da Tafawa Ɓalewa, Abubakar Tafawa Ɓalewa, Allah ji kansu ya rahama musu ya haskaka makwancinsu. Ba mu taɓa ganin inda Sardauna ya cire rawaninsa na musulunci ya ajiye ba, saboda shi ne shugaba, da shi ke zuwa London, da shi ke zuwa America, da shi ke zuwa ya yi jawabi a ƙasashen Turawa, yana sanye da babban riga, yana riƙe da carbinsa, yana istighfari, yana wuridi. Wannan kasancewar shi shugaban ƙasa bai taɓa ƙasƙantar da shi ba, bai taɓa sanya masa tunanin ya tuɓe kayan shi na addinin musulunci ko ya ajiye wata alama da take nuna simbol na addinin musulunci. Haka Sardauna ya rayu, kuma suka kwatanta adalcin da har yau waɗanda suka zo bayansu ba su kwatanta ba, sai dai a je a ci waina, a ci fanke, a sha jus da sunan turawa da ranan gamji na ƙwarai, a yi taro a sha, a rarraba kuɗi a tafi, a ce an zo ne tunawa da Sardauna. Har yau ba a samu irinsu ba. Mai da'awa ne, mai riƙe da addini. Hakanan ma Abubakar Tafawa Ɓalewa, in an zo turancin to lallai Bature ma ya san sun karantu a turancin, ba su taɓa sake addininsu ba, da qualities ɗinsu da values ɗinsu da mutuncin addininsu. Kuma a lokacin a cikin wannan rawanin da cikin wannan shiga na musulunci suka haɓaka tattalin arzikin wannan nahiyar tamu ta arewa da kuma Najeriya gaba ɗayanta. Kowa yana jin kwarjininsu. Babu shakka, babu shakka irin waɗannan musulman idan suka yi magana suna yaƙan zukata, maganarsu har zukata yake taɓawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Allah ce wallahi ku musulmi kun fi tsoratar da waɗannan kafiran, kun fi sanya tsoro a zukatansu sama da yadda suke tsoro na, in ji Allah. Wato sun fi tsoronku sama da yadda suke tsoro na, in ji Allah. A lokacin da musulmai suke musulmai, a lokacin da musulmai suke riƙe da littafin Ubangijinsu, a lokacin da musulmai suke rungume da sunnan manzonsu sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da musulmai suke riƙe da mutuncinsu da tarbiyya da kuma kyawawan ɗabi'unsu, Ba wanda ake sha'awa irin mutumin arewa a lokacin, shine mai amana, shine mai gaskiya, shine abun tsoro. Allah kuma ya riƙa jefa tsoro a zukatan kafirai a duk inda waɗannan musulman suka gilma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce nusirtu birru'bi masirata shaharin. Allah yana bani nasara da karya zukatan kafirai tsakanina da su da garuruwansu tafiyan wata ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya fa, bayan musulmai sun samu rauni, suka samu rauni, wato mafiya yawansu suka fitinu da son abin duniya da son daɗi, suka zamanto yanzu ba musuluncin ba ne, ba al'umma ba ne a gabansu, a'a, bukatun kansu ne shine a gabansu. Suka yi ta bin sha'awa don biyan a bukatunsu, suka yi ta bin abinan soye-soyen zukatansu, suka riƙa kishin kansu da 'ya'yansu da iyalansu sama da al'umman musulmi gaba ɗaya. Suka yi ta kishin kansu, suna harzuka idan aka taɓa su sama da yanda in aka taɓa wata doka ta Allah ko aka keta wani haddin Allah. Suka riƙa neman waɗansu uzurruka ga al'umma, suka mance da nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu na ibada da kaɗaita Allah. Yayin da suka tuɓe wannan rigan ta mutunci, fasallatallahu alaihim, sai Allah ya ɗora wa al'umman musulmi na wannan zamanin zullan, wani ƙasƙanci wanda ba mai iya cire wannan rigan ƙasƙancin daga gare su sai lokacin da suka koma ma addininsu, suka mutunta addininsu, suka yi riko da addininsu, suka yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi kishin addininsu ba kishin kansu ba. Sannan kuma al'umma suka yi taron dangi a kansu, ko ina saukowa ake akan al'umma, fada musu kawai ake yi. Allah ya cire wannan kwarjinin da da yake zukatansu ta yanda maƙiyinsu a yanzu baya ganin kwarjininsu. Musulmi ne idan zai tsaya siyasa sai ya je gun wani kafiri ya durƙusa masa, ya sanya masa albarka. Sai ya zamanto tsaban son duniya da tsoron mutuwa ne kai a gaban al'umman da suka zo daga baya na yanzu. Sai al'umma suka zamanto masu yi wa maƙiyansu hidima kawai, masu yi wa maƙiyansu hidima, suka zamanto me? Suka zamanto agent, suka zamanto informants ga maƙiya, suka zamanto informants. Yau kafiri zai tsaya a garuruwan musulmi, ya tsaya ya zagi wani musulmi, ya tozarta shi, ya ci mutuncinsa, kaga al'umma suna tafawa, suna tafawa, wai su ‘yan adawa ne. Ya ci zarafin musulmi, ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi, shine za a bawa mai magana yana ƙasƙanta musulmai, yana tozarta su, kaga ana tafawa, ana tsalle al'umma a cikin garuruwan al'umman musulmi, ana kallo, ana ganin cewa ai sai mun ci, ai mu ne, ai mu ne, ai mu ne. Ta ya aka yi musulmi zai yadda kafiri ya haɗa kanshi yana tozarta ɗan uwan shi kafiri, yana ci masa mutunci, amma kuma yana tafawa? Ai duk yanda za a yi alaƙa, ba zan taɓa sai da ɗan uwana musulmi ga kafiri ya tozarta shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu alaƙa da su da yawa, ya haɗa mu alaƙan kasuwanci, ya haɗa mu alaƙan zamantakewa a gidaje. Ka ba shi hayan gidanka, ya baka nashi, ku zauna, ya ka sayi abun da yake sayarwa, ya sayi naka, ka kira shi ya maka aiki a gida, ya maka silin, ya maka tal, ya maka komai, ya gyara maka ruwa, ya gyara maka wuta. Allah ya haɗa mu a makarantu, ya haɗa mu a kasuwanni, ya haɗa mu a ko'ina. Akwai alaƙoƙi da yawa da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da su. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk musulmin da ya kwana a ƙoshe, ɗan maƙwabcin shi ko da kafiri ne ya kwana a yunwa, kai musulmin nan baka da cikakken imani. Duk waɗannan alaƙoƙin, girmama maƙwabci gashi, girmama maƙwabta ga su, girmama kaza, duk ga sunan Allah Ubangiji ya haɗa mu.
Amma duk da haka wai ana ganin wannan ba alaƙa ba ne, sai an ci mutuncin juna a lokutan zaɓuɓɓuka ko a lokutan kamfen shine mafi. Wannan ƙasƙanci ya shiga wannan al'umman, rauni ya shige su, jahiltan addini ya shige su, babu shakka. Duk yadda nake mu'amala da kafiri, ba zan taɓa yadda ya tozarta musulmi ɗan uwana ba, ya ƙasƙanta shi, ya wulaƙanta shi, ya mai tonon silili a cikin al'umma, kuma a tsakiyan garin al'umman musulmi, sannan kuma ana tafa masa. Wannan ƙasƙancin ya kai ƙasƙanci, wannan tozarcin ya kai tozarci. Alwala'u wal bara'u ba ta yi aiki a nan ba, ba ta yi aiki a nan ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Al'umman nan sai suka zamanto masu hidima, masu hidima ga maƙiyansu. Ya aiki wannan, je ka mun kaza, je ka mun kaza, yana murna. Shine mai aiki wa honorable wane, shine ɗan saƙon honorable wane. Ya kira shi ya durƙusa masa har ƙasa, saboda kawai in ya ci zaɓe za a bashi ɗan wani abu. Shine kawai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Akan yunwantar da al'umma saboda a saye su da ɗan loman tuwo. Aka talautar da al'umma saboda a saye su da ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan da ba su taka kara suka karya ba. Allah ce wa saya'lamu allazina zalamu, lalle azzalimai za su san sakamakon zaluncinsu da suka yi ɗin nan, irin yadda za su tashi a gaban Allah gobe kiyama. Allah ce wala tahsabanna Allah ghafilan, kada ka ɗauka Allah bai san ma ya amalu zalimun, irin abin da azzalumai suke yi ba. Inna ma yu'akhiruhum, Allah yana jinkirta musu ne liyaumin tashkhasu fihi al-absar, ga wata ranar da ido za su rena fata. Ya ƴan uwana musulmi masu daraja da albarka da kima, babu shakka yana daga cikin abubuwan da duk musulmi abubuwan da ya dace musulmi ya sani, mai rayuwa irin wannan zamani, mai rayuwa irin wannan lokaci da wato son duniya, duniya tana ambaliya tana ɗauke al'umma, musulmi ya zamanto yana sane da abin da ke zagaye da shi, yana sane da abin da ke kaiwa yana komowa, yana sane da irin rayuwar da yake ciki, yana sane da irin mu'amala da waɗanda suke mu'amala da shi, yana sane da irin dokokin Ubangiji na Allah da ya ɗora masa, yana sane da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana sane da wanda Allah ya ce a so da wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a guje shi. Saboda haka yana musulmi bai dace a wannan zamani a ce bai da wani ilimi ba, ya zamanto yana sane, ya san jiyan shi a yanda ta kasance, ya san shekaran jiyan shi, ya san yau ɗin shi, kuma yau ɗin shi shi zai taimaka ya haskaka masa gobensa da jibinsa. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, ku zamanto masu hikima, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita hikima wato kayan ɓata ne na musulmi. Duk inda ya tsince hikimar to tashi ce, property shi ne, haƙƙin shi ne ya ɗauka. Takan yi hikima ta ɓace maka, ka tsince ta a bakin kafiri. Takan yi hikima ta ɓace maka a nan, ka tsince ta a garin da ba na musulmi ba. Takan yi hikima ta ɓace maka kai musulmi, ka tsince ta a bakin mushiriki. Manzo Allah ce duk inda ka samu hikima ka ɗauko ta, dama is a lost property, kayanka ne kai musulmi da ya ɓace maka. A'a, abu ne ya ɓace maka a nan arewa ka gano shi a kudu, ba za ka je ka ɗauka ba? Abu ne ya ɓace maka a nan anguwanka na musulmi, ka gano shi anguwannin da ba na musulmi ba, ba za ka ɗauko kayanka ba? Duk inda ka ga kayanka, inda hikima ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kayanka ne, ɗauka. Faman yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasiran. Allah ce duk wanda Allah ya bama hikima, ya bashi alkhairi mai ɗimbin yawa. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, babu shakka yana daga cikin hikima irin ta addinin musulunci a zaɓuɓɓukan nan masu zuwa, mutum ya nesanci hayaniya, ya nesanci ta da zaune tsaye. Ka je ka yi zaɓenka, ka je ka dangwala, ka dangwala ma wanda ka gaya maka, amma Amma ba ma so mu ji wani ya ce ba zai ma fitan ba ne kawai. Ka fita ka yi, wannan haƙƙi ne. Ka fita da ka ɗan motsa, da ka ɗan aikata wani abu, ka ɗan motsa, ka ɗan samu wata hujja a hannu da za ka je wa Allah da shi a gobe ƙiyama. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Musulmi za a ta da shi da wanda yake so a gobe ƙiyama a inuwar tutansa. Yana ku nesanci, musamman iyaye su faɗakar da matasa su nesanci hayaniya da ta da hatsaniya a waje. A yi zaɓe lami lafiya, a dangwala lami lafiya. Ba mu goyi bayan ƙone-ƙone ba. Yanda wannan titin yake shimfiɗe, a kashe biliyoyin naira a zo a sa taya a babbaka shi saboda ana fushi da wani, wannan mu muka burmama cikin mu wuta. A zo a ƙona wani gini wanda yake na gwamnati. Gwamnatin fa ba mutum ɗaya ba ne, al'umma ne fa gwamnati. A je a ƙona waɗansu wurare masu muhimmanci, wannan ba mu goyi baya ba, kuma musulunci bai goyi baya ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana. Kada a taɓa mutuncin wani, a girmama kowa. Almuslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yahqiruhu. Muna shaida a zaɓuɓɓukan baya, idan ana zaɓuɓɓuka lokacin sallah ya zo, za a haɗu a wajen gaba ɗaya a yi sallah. Da wanda yake son wane, da wanda yake son wancan, da wanda yake son wane, duka ana haɗuwa ne a tada sallah, a kira sallah, sannan a tada sallah, kuma a yi sallah, a roƙi Allah, kuma a watse. Me ya fi wannan haɗin kai? Me ya fi wannan daɗi? Me ya fi wannan kwanciyar hankali? Me ya fi wannan ci gaba da kuma kawo zaman lafiya? Saboda haka muna son mu haskaka da wani haske daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya mana wasiya a ranan hajjin bankwana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hau Arfa ya tsaya a inda duk al'umman musulmi na wannan duniyan suka halarta. Manzo Allah ya gode wa Allah, ya yaba wa Allah kamar yadda ya cancanta. Sai ya ce, ya ku mutane, kun san wane wata ne muke ciki a yau? Babu shakka watan Zulhijja ne, watan Zulhijja ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kun san cikin wane gari muke kuwa? Babu shakka a garin Makka ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san wace rana ce wannan? Shine ranan yawmul hajjil akbar, ranan Arfa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to yanda wannan ranan cin zarafin musulmi, zubar da jinin musulmi, tozarta musulmi, cin dukiyar musulmi, yanda wannan ranan ta haramta, haka ne jinin musulmi ya haramta da dukiyarsa da mutuncinsa. Yanda Makka a yau ta zamanto haramun zub da jini ko cin zarafi, to haka ne jinin musulmi a tsakaninku, dukiyar musulmi a tsakaninku, da mutuncin musulmi a tsakaninku. Ya ce yanda wannan watan ta zamanto daga cikin watanni masu alfarma, watan Zulhijja, haramun ne a halatta yaƙi a ciki ko a ci zarafin wani. Ya ce haka jinanenku suke haramun, haka dukiyoyinku suke haramun, haka kuma mutuncinku a tsakaninku ke haramun. Manzo Allah ya ce har ranan da za ku mutu ku gamu da Allah ku tsaya a gaban shi, ba inda aka yadda musulmi ya ci zarafin ɗan uwan shi musulmi, ya tozarta shi, ya ci mutuncinsa, ya zubar da jininsa, sannan kuma ya halaka dukiyansa. Ballantana ka goya makafiri baƙin arne ya riƙa zagin ɗan uwanka musulmi kana kallo. Wannan haihata haihata, siyasa ba ta yi ba, siyasa ba ta yi ba wanda za ta sa umara ma abokin gabana da abokin gaban ɗan uwana mara masa gindiya tozarta shi. Wannan bai yi ba, hikima ba ta samu ba, basira ta ɓace, basira ta ɓace. Ya ‘yan uwana musulmi, a girmama juna, a mutunta juna. Waɗannan 'yan siyasan gaba ɗayansu wata shekara 4 ne aka bama wani, wani ma baya cika su ma. To ko kuma mutuncinku da wannan alaƙarku da ‘yan uwantakanku ta har abada ne Alƙur'ani ya ƙulla a tsakaninku. A mutunta juna, a girmama juna, a ga darajan juna. Wannan shine wanda Allah ya bama kuma To ka da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan ya nema, wancan ya nema, wancan ya nema, wancan ya nema, to ga wanda Allah ya bawa. To gaba ɗaya yanzu sai a dawo a yi biyayya ga wanda Allah ya bawa. A cire gaba, a cire ƙiyayya, a cire zagon ƙasa, kuma a dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. A cire a zukata cewa halin da ake ciki a yau ɗan adam ne zai warware su, ba zai yiwu ba. Mu ne za mu warware su ta hanyar koma mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ya za a yi ɗan adam ya iya warware matsaloli alhalin su waɗanda ake shugabantan ba su tsaya ba, ba su da niyan a canja? Yanzu duk 'yan takarar nan masu zuwa, kowa za ka ji yana ce gyara zai yi, zai kawo tsaro, zai kawo zaman lafiya, zai bunƙasa tattalin arziki, za a wadata mutane da sana'a, za a wadata su da dukiya, za a yi kaza, za a yi kaza, ilimi zai wadata, ilimi zai bunƙasa. Ji ɗan adam shi yake faɗan. Ba fa wanda zai zo ya ce in na hau zan zubar da jini, in na hau zan karya tattalin arzikinku, in na hau zan kashe makarantu. Duk mai ɓullowa zai nuna maka alheri zai kawo. To duka falalube ne, duka falalube ne, sai an nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Al'umma da ake kashewa, al'umman da ake garkuwa da su, al'umman da ake kwashe musu kuɗi, da aka zo gyara, ta ya za a yi a ɓullo ma wannan abun? Ta inda za ku san al'umma. Da farko aka ce a ɗauke sabis a jihohin Katsina, a ɗauke sabis a jihohi, aka ɗauke sabis a nan ma Kaduna, aka ɗauke a su Sokoto, aka ɗauke a su Zamfara. Aka ce to menene kuma? A datse mai, saboda 'yan ta'addan nan babura suke hawa suke ta'addanci, in hundred suke hawa. Aka datse mai, amma suwa suka yi ta smuggling mai suna kai musu? Suwaye? Mu fa shaidu ne, daga cikin gari ne, har matan aure, har 'yan mata. A yi smuggling ɗin mai a Ghana must go, an yi ta kama su ta dabaru daban-daban ana kai musu mai. Masu cewa ana kashe su, masu cewa a kawo musu ɗauki, ana datse hanyar da za a magance wannan, su suke ɗiba man nan suna kaiwa. An yi ta kama al'umma bila adadi. Daga cikin gari aka kama dillalai masu kai musu masuna suna sayar musu. Daga cikin gari aka kama masu kai musu magani da yi musu allura da wanke musu ciwo da sa musu bandeji. A cikin gari aka samu masu kai musu biredi da abincin da za su ci. Duk daga cikin gari ake kai. Uwa uba ma an kama matan aure da 'yan mata masu zuwa su ba da kansu su kwanta da su, su biya musu buƙata, su biyo daji su dawo. Gaya mun al'umma irin wannan, ta ina gyaran zai bullo, ta ina? Idan aka kai jami'i ga wani mabarnaci can yana makale, to gashi an turo ku kauce, suna zuwa. Mutum ɗaya a cikin ɗan ta'adda za a samu mai kai masa labari mutum 10, mai kai masa labari mutum 10. Yanzu ana son mai gyara, jajirtacce, tsayayye, wanda zai gyara ƙasan nan. Amma da an taɓa maka nan waje aka ce za a gyara nan a kau da wannan, tsinuwa za ka riƙa yi har wannan mutumin ya gama mulkinsa. Shi gyaran ya taɓa wani ne can, amma kar ya taɓa ka. Haka al'amari yake. Ta ya za a yi a gyaru? Ta ya za al'umma su nagartu? Yaudara kawai. Mu ne za mu fara. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi babu wani shugaba da zai zo mai kun fa yakun. Kawai a wayi gari kai ƙasar nan ta tsaya. Shugaba ya sa transformer, kun bi dare kun sace. Shugaba ya sa borehole, kun bi dare kun tona famfon. Ya sa abin a wannan abun na wuta, na mai zuƙo wutan nan, sola, an hau an sace sola. Ya sa street light, an hau an cire batiran.
Ya za a yi? Ina matsalan take? Ina matsalan take? Ina matsalan take? Idan za a tsaye da shugaba, za a tsaye da talaka. Nan anguwan gaba ɗaya misali babu transformer. Haƙƙi ne na shugaba, Allah zai tambaye shi ya sa transformer a samu wuta. Ya sa ya gama, ya fita a wajen Allah. Sannan matasa sun lallaba, sun je sun kwance wani abu, sun zare, sun je sun sayar, sun bar al'umman a cikin duhu. Da shugaba ya bar su a duhun, tsine masa ake yi. Da ya ka aka sa haske ya samu, sai waɗansu 'yan anguwan suka saci hanya, suka shiga suka zare wani abu a transformer, suka mai da al'umma duhu. Sai a tambayi shugaba shi kawai a bar waɗannan ukun? Da yake Allah shi irinmu ne, anna Allah laysa bi zallamin lil abid. Allah baya zalunta, sai fa mun gyara halayenmu. Shugabannin na idan ka ɗauko shi shugaba fa, out of 250 million shi kaɗai ne mutum ɗaya. Yanzu idan mutum miliyan 250 suka gyaru, suka zamanto masu amana, masu nesantan saɓon Allah, masu barin duk abin da bai da kyau, guda ɗayan nan yana da tasiri a kansu? Wallah bai da tasiri a kansu. Duk ƙasan idan ka ɗauka, ɗauko gwamnoni 36, haɗa shugaba da mataimakinsa, 38, 38, ɗauko ministoci nawa, haɗa su, duk fa su ne 'yan tsirarun. To a ce dukkan sauran jama'a sun zamanto masu amana da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, waɗancan za su yi tasiri? Waɗancan za su yi tasiri? Mu duba canjin kuɗin da aka shiga 'yar jarabawa, gaba ɗaya sai aka koma mariba kawai. An samu wani kawai wannan kuncin shi wajen shi kaman abin so ne ya zo masa, tara riba kawai yake yi. Su ɗin suke ɗanɗana, kuma su ɗin suka ƙara tsanantawa kuma in ka je karɓan kuɗi a POS. Haka muke jama'a, haka al'umma suke. Aje ana buɗe makabartu, Allah ya ƙyale mu, a fidda gawa, a cire abin nan. Ga yara, mu duba 'yan fim ɗin nan haifaffu kaman ba su da iyaye. Yarinya ta zo anguwa ta yi baɗala, ana kallo, matasa suna kallo. Ba dattawa masu magana, ba masu zuwa su tarwatsa wannan, ba masu anguwanni da za su ce ba dai a anguwata ba, duk ana kallo. Yaran Hausa ga sunan, yaran al'ummar musulmi ga sunan, sun gagara. Kalle su a TikTok, kalle su yadda suke fitowa ana rawa da su, rawan abin nan batsa da matasa duka. Da babu wannan a tsakaninmu, yanzu duk yana samuwa. Ƙungiyar 'yan maɗigo bila adadin, 'yan liwaɗi bila adadin, duka al'umma. Abinda duk na baya suka yi aka halakar da su, aka juya su, al'umman nan suna yi hadda ƙari. Amma kar a waiwaye su, kuma ana so a ci daɗi, a ji daɗi sosai. Subhanallah. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi. Idan ba a yi hattara ba, aka gyara, aka koma ma Allah, komai a riƙa koma ma Allah, billahi lazi duk shugaban da ake ihun Allah ya kawo shi ɗin nan, to la ba shi shekara ɗaya ko biyu, sai kaji ana tsine masa, sai kaji ana la'antansa. Ai ɗabi'a ce kawai, ai ɗabi'a ce. Shugaban ma idan ya zo, mutane kashi 90 'yan ƙasa gaba ɗaya babu amana da gaskiya, da suwa zai taimakekeniyan? Da suwa zai yi taimakekeniyan? Da su ne. To ya ‘yan uwana musulmi, wallahi mu riƙa kallo ta inda muke taɓa Allah. Shugaba idan ya zo, kullum za ka ji ya kira malamai. Shi kanshi da ake gani shine mai kunfa ya kun, ya ce jama'a ku samu addu'a a wannan ƙasan, ku samu addu'a, ku roƙan mana Allah. Shi kanshi ya yadda Allah ne mai kawo mafita. Kai kuma nan kaƙi, shi ne mai kawo mafita, shi kuma ya kira ka ku samu addu'a.
Soja in zai tafi faɗa ya ce don Allah ku samu addu'a, za mu je mu fafata da 'yan ta'adda, ku samu addu'a don girman Allah, Allah ba mu iko da nasara. Kowan Allah yake komawa, amma mutum sai ya ɓuya yana wani baɗala da ta'asa, shi kaɗai ba wanda ya sani. Ran da Allah ya damƙe shi ya fara ɗanɗanan sakamakon abin da yake yi, sai ya nemi waye yake shugabanci na zamani ya manna masa, ce shi ne kawai. Ya ‘yan kwana, mu yi sulhu da Allah. In muka yi sulhu da Allah, shugaba bai isa ya tare wata rahama da Allah zai kawo mana ba, babu shi. Idan muna taɓa Allah, wallahi shugaba bai isa ya tunkuɗe wani bala'i da Allah zai sake ma wannan al'umman ba. Ko da sojojin NATO ne suka haɗu, wallahi tallahi ba za su iya ba. Domin Allah ya ce abunda na saukar wa al'umma na azaba ba wanda isa ya tunkuɗe, abunda na saukar musu na rahama da ni'ima babu wanda isa ya tunkuɗe ya mayar. Ina saukar da rahamata ga wanda na so, in ji Allah. Mu riƙa koma ma Allah, mu riƙa daraja al'ummanmu, mu riƙa daraja junanmu. Ƙur'ani ya haɗa mu, sunnan manzo Allah ta haɗa mu, masallatai sun haɗa mu, haji ya haɗa mu, azumi ya haɗa mu, alƙibla ta haɗa mu. Komai a dunkule muke tun ran da aka aiko annabi ne ya dunkula mu. Kar wani tsari na demokuraɗiyya ya zo ya riƙa ganin ba ma ganin mutuncin juna. Kowa ya je zaɓin shi, kwance tutse ya baka, ka je ka zaɓa. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Amma ka san a madadin mu baya a irin wanda ake wa manzo Allah da kake a yanzu shine da mi hannu ake miƙawa, annabi ya miƙa ka sa naka, to yanzu babban ɗan yatsan ka za ka dangwala. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah zaɓa mana mafi alheri, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya kullum muna son ta, wallahi muna kishinta. Ba mu da ƙasa da za mu yi alfahari da ita irin Najeriya, saboda ma alfahari da yanda muke son ta, ita a ƙarƙashinta aka binne iyayenmu, a ƙarƙashinta aka binne magabatanmu, a ƙarƙashinta yanzu malamanmu suke kwance, a ƙarƙashinta ‘ya'yanmu da matanmu da ƙannanmu da yayyenmu suke kwance. Idan ba mu roƙa mata albarka ba, wa za mu roƙawa? Mu ma muna sa rai a cikin za a binne mu. Ashe inda za a binne ka ya kamata ka nemi albarkacin wajen, ka nemi albarkacin wajen. Allah ya ma wannan ƙasa tamu albarka. Ma duk yanda maƙiyan waje da na ciki suke ƙoƙari su daddare ta, su rugurguza ta, da izinin Allah subhanahu ta'ala ba zai ba su iko ba. Allah maida musu aniyansu a kansu. Allah haɗa kan al'umman musulminmu su zamanto tsintsiya, ai su zamanto itace maɗaurinki ɗaya. Mun saba da tsintsiyar nan maɗaurinki ɗaya ko? Ta Allah Ubangiji ya haɗa kanmu, Allah ƙara ƙima a tsakaninmu da mutunta junanmu, wanda Allah Ubangiji ya bawa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu masa biyayya. Duk yanda baka son mutum, in Allah ya bashi, to sai ka zamanto kaman soja ne da 'yan sanda. Kaga soja 'yan sanda yanzu command ɗinsu daga shugaban ƙasa Buhari suke karɓa. Duk yanda wani ya ba su umarni ba za su karɓa ba. Da yanzu 'yan takarar nan wani zai ba su umarni ba za su karɓa, su ce ga ogan mu can, ga komanda. Amma ran da ya aje wannan ya hau, gaba ɗaya yanzu biyayyan ta komo kuma me ƙarƙashin shi shine commander in chief. Wancan da ya sauka yanzu ba zai iya bayarwa abi ba kuma. To haka duk yanda baka son mutum, ga wanda kake so, ga wanda bai samu ba, ga wanda Allah ya ba, wanda baka so, to he kai amfani da wa ma sha'una illa an yasha Allah. Yanzu biyayyanka da ɗadabi da ɗa'a abun tambaya ne a gaban Allah gobe kiyama. Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi.
اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.